Tasarif, wannan shine zoben tasarif. Eh, in ka taɓa jin ana zoben tasarif, to wannan shine zoben tasarif. Zobe ne wanda a ido ne yake zobe, amma a aikace zobe ne wanda zai baka dama ka dinga mallakar kuɗaɗe masu tarin yawa. A duk bayan awa 24, hadimin da ke tasarrufi da hatimin da ke jikin wannan zobe lallai zai aje ma kuɗi miliyan 1. Eh, ƙa'ida ne duk bayan 24 hours sai ka mallaki miliyan 1. Akwai kuma murabba'in shi, shi musallisi mu'ashari shine wanda duk bayan awa 24 za ka mallaki miliyan 1. Shi kuma murabba'i shine wanda duk bayan awa 24 za ka mallaki rabin miliyan. Shi kuma musallisi shine wanda duk bayan awa 24 za ka mallaki 300. Jaka 300 ne ko 300,000, dala 300,000, riyal 300,000 ko euro 300,000, ko dai wanne kalar kuɗi ne za ka mallaki kalarsa na 300,000. Eh, wa'annan zobuna ne, ba iya zobe ba ne. Dan yanzu haka ma wa'annan zobunan guda biyu, ɗaya murabba'i ne, ɗaya musallisi ne. Za a aika su ƙasar Cote d'Ivoire, Abidjan, in sha Allahu yau yau ɗin nan za a aika su, kuma zuwa yau ɗin ko zuwa gobe za su je hannun masu su. In sha Allah duk wanda yake buƙatar wannan zobe zai iya ɗaukan lambar wayan mu. Idan a nan Najeriya kake, ka kira mu, in kuma wata ƙasar kake kana iya kira ko kuma ka yi WhatsApp, duk yadda kaga zai fi ma. Muna godiya ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Cote d'Ivoire. Muna godiya yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai. Wannan dama ce wacce bata cika zuwa a rayuwa ba. Dama ce duk bayan awa 24 za ka mallaki miliyan 1. Duk bayan awa 24 za ka mallaki rabin miliyan. Duk bayan awa 24 za ka mallaki 300, 300,000 ko jaka 300. Shi mu'ashari shine wanda za ka mallaki miliyan 1. Shi muna aika shi a naira 250,000, a saifa jaka 100. Shi kuma murabba'i muna aika shi a kan 180,000. Shi kuma a kan saifa jaka 100, afuwan jaka 80. Shi kuma musallisi jaka 50, a naira 120,000 kenan. In sha Allah wannan zobe kuma abin da ya sa muke karɓar wannan kuɗin saboda a sai azurfan ne kuma a sallami wanda zai yi aikin. In sha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.